A kwana biyu ya ga mun ɗora mai labarin wannan dattijuwa a wadda ta zo da wannan bawan, wadda ta zo da wannan ɗan jariri a ofishinmu na Human Rights Defenders, inda take neman al'umma don Allah a taimake ta domin ceto rayuwar wannan yaro. Kasancewar mahaifi ne dai 'yan bindiga sun kashe shi gaban idon mahaifiya ta a lokacin tana da ciki ne kusan wata 9, wanda tashin hankali da halin da take ciki, ganin bala'in da ta gani ya sa ta haihi ɗan daga haihuwa ta yi, kuma nan ta rasu saboda hawan jinin baƙin jinin da baƙin cikin da ta gani. Wanda bayan ya rasu bata ma taɓa bashi nono ba, ba halin bashi nono. Ita kuma mijinta ya rasu, ko ita sai ta wanka kau ta surhe take samun abincin da ta ci. To uwa uba a yi magana sai mai wannan yaro madarar jarirai wanda zai sha ya rayu. Wannan na san duk mai biyo wannan kafa ta mu ga ranar hoton da ya gani mun azamai na halin da wannan yaro yake ciki da kuma halin da yake ciki yanzu, to zai ce masha Allahu. Alhamdulillah, tun bayan ɗora wannan bidiyo a kusan mutum na farko wanda ya fara kiran mu domin ya ba da gudunmuwa ta yi shine wani bawan Allah daga ƙasar Amerika mai suna Alhaji Ismail Muhammad, wanda ya turo ma wani bawan Allah mai suna Muhammad Sa'idu, shugaban ƙungiyar haɗa kan Hausawan duniya, wanda shi ma daga ƙasar Ghana, ya turo mai ₦50,000, ya ce a turo mana a ba wannan baiwar Allah domin ta samu ta sami madara da zai ɗan ci gaba da sha. Muna godiya gare shi da ya ba da waɗannan kuɗaɗe ₦50,000. Haka zalika wanda ya ba da, sai kuma wata baiwar Allah a Hajiya Lubuna Baba Gusau, Allah saka mata alheri. Ita ma ɗaya daga cikin yaranta ya kira ni, wanda ya ce za su sayi madara a su ba a bata. Wanda yanzu alhamdulillah ga madara nan ƙwara biyu sun sayi ta jarirai, sun ce a baiwa wannan yaron, kuma kila in ma akwai wani abu to za su ga kila akwai buƙatar kila su ɗan yi wani abu. Muna fatar Allah ya saka mata da alheri, ya biya ta gidan aljanna, da kuma masu hali irin nata da kuma su waɗanda ke ɗawainiya ganin cewa an taimaki al'umma masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Mai gayya mai aiki shine Kaftin Mukutar Abdullahi a Ƙauran Namoda, wanda yanzu haka yana zaune ne a ƙasar Turkiya, wanda bayan ya ga wannan bidiyon da muka yi ya umarci wata ɗaya daga cikin abokiyar aiki a maman Sadiq, Hajara Asha, wadda ta kira ni ta ce min ya ake ciki akan wannan yaro. Na faɗi mata halin da ake ciki, wanda nan take ba da umarnin a sau madara da wata kalar kayan jarirai, wanda ina ganin masu ne a sa ga jiki ne, da kuma pampers katif katif, da kuma man shafa na jarirai, da kuma kilin domin yi mai wanki, ko in ce omo da mai wanki, a ci gaba da kula da shi. Haka kuma ya alƙawarin cewa Allah yarda duk madarar ta ƙare zai ci gaba da sai mai har lokacin da Allah ya raya wannan bawan Allah ya an kayaye shi. Allah ya saka mai da alheri, ya biya shi da gidan aljanna, da kuma mutanen da ko in ce da baiwar Allah da ya turo ita ma ta kawo wannan saƙo gare mu. Kamar yadda kuke gani, saƙo ya zo hannunmu kuma mun baiwa wannan baiwar Allah. Haka zalika ba za mu tuya mu manta da wasu da mutanen turo tallafin su tun daga mai ₦100, 200, 300, ₦1,000, wanda yanzu alhamdulillah ya kasa ga kuɗi ₦72,000 wanda za a ba wannan baiwar Allah baya ga waɗannan kayayyaki da an ka sanya da kuma wannan alƙawalla da an ka yi na ci gaba da kula da wannan yaro insha Allah, musamman abin da ya shahi abun gaɗi ne kula da sayan wannan madara tashi, domin ita ce tafi komai muhimmanci yanzu a gare shi. Kuma wannan bawan Allah, kamar yadda muka faɗa cewa ya yi alƙawalin cewa zai taimaka domin ci gaba da sayan a ita wannan madara. A mai girma ciyaman, ga waɗannan abubuwa da an ka yi, kuma ya za ka ce a kai?
So na farko dai muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala, wanda shi adda kowa, shi adda ikon komi, kuma gare makoma take domin sakamako kan dukkan abubuwan ɗan adam ke aikata a rayuwar duniya. Da godiya da mutanen jihar Zamfara da na ƙasashe daban-daban da na duniya da suka kawo wannan tallafi don ceton rayuwar wannan bawan Allah. Wannan ɗan ƙaramin yaro ya san halin 'yan bindiga tun kafin ya hito duniya, don su ne sanadiyar kashe ubanai ko mahaifiya ta yi baƙin cikin 'yan bindiga sun kashe mahaifiyar tana tsaye ta gab da haihuwa ta yi Hawan jini ya kama ta, ta haihwai ta tafi ta bar duniyar. So muna godiya ga masu hali na irin waɗanga mutane masu son ba da gudunmuwa inda ya kamata a ba da gudunmuwa, don ko taimakon kai ka yi shi inda daidai shehi. Saboda haka ga kuɗi ₦72,000 wanda ɗaiɗaikun mutane suka turo daga ƙasashe daban-daban, da kuma ainihin madara nan gongo guda biyu wanda yake gashi malama ki riƙa. Wannan su ne waɗanda bayan kayan da wani bawan Allah ya turo daga ƙasar Turkiya ya ce a baki don a ceci rayuwar wannan yaro, kuma Allah ya saka musu da alheri. Ubangiji Allah ya sa wannan yaro ya ɗauke ki kamar da kin ka ɗauke shi, kuma ya ji kan mahaifiyarsa, kuma ya ji kan mahaifinsa, kuma ya albarkace shi, kuma ya ɗaya ba shi. Ko mun ci gaba da nema mai taimako har inda ba mu da rayuwa, don mu san mu ma inda za mu mutu ba nan ba, mu san sanadin da zai ɗauke mu ba, ba mu san inda za mu mutu ba, ba mu san ya za mu ma namu ba. Duk wanda ya taimaki wani, Allah sai ya taimake mu. Wanda sun ka ba Allah ya taimaki bayan su, Allah ya ƙara bayan su albarka, Allah ya sa su gama lafiya, ya saka musu da aljanna firdausi, kuma ya ƙara muna ire-iren su masu ba da gudunmuwa inda ya kamata a ba da shi. Ga wannan abu da anka ce a baki, wannan gudunmuwa ce daga ainihin ɗaiɗaikun mutane wanda suna zaune a ƙasashe daban-daban.
Godiya da kuma waɗannan abubuwan alheri wanda al'ummar Annabi sun kai maki. Wacce godiya zaki ga dukkanin wanda ya taimaka maki da koda menene dai domin ceto wannan jika naki?
Salamu alaikum. Na gode da duk wanda ya taimake ni game da wanga yaro. Allah shi saka masa da alhairi. Ubangijin rahama, Allah shi saka masa da alhairi. Da ku da na kai gudunmuwa a taimake ni, Ubangijin rahama, Ubangijin rahama, Allah shi saka muku da alhairi. Na gode. Kuma gaskiya yaron ga sadda na kashi yanzu alhamdulillah. La ya samu lahiya. Insha Allahu rabbi. Ubangijin rahama, Allah shi saka muku da alheri da duk wanda ya taimake ni. Allah shi biya su, na gode ƙwarai da gaske.
A su waɗannan kuɗaɗe za su taimaka maki, musamman ganin cewa a can baya ko da ce ko yau ma ko da ni kira ke an ce kina surhwaye suna kina wurin yi ma wata baiwa Allah wanki ne domin ganin kin samu abincin da kin ka ci da kuma surwa da kika yi. Ya za su taimaka maki da ki samu ɗan ƙaramin kasuwancin da kin haka ma domin kula da kanki da kuma wannan jika naki?
Gaskiya zan yi wata sana'a wadda za ta taimaki rayuwata da ni da wanga yaron. Saboda wallahi Allah adda sunan wallahi ba da wanda zai taimako na sai Allah. Mahaifiyata tsohuwa ce. Wallahi daga ni sai ƙaunata, kuma ƙaunar ba ta da ƙarfi.
To Allah samu dace.